La délégation. Kowa ya tsaya wurin shi da Allah, kowa ya tsaya wurin shi.
Yadda shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum tare da rakiyar mai ɗakinsa ya ƙaddamar da bikin sallar itace karo na 46 kenan, wacce ake gudanarwa a duk ranar 3 ga watan Agusta, albarkacin zagayowar ranar samun 'yancin kan Nijar daga Turawan mulkin mallaka. Sallar ta bana mai taken haɓaka noman zogale don farfaɗo da tattalin arzikin cikin gida, wacce birnin Damagaram ya karɓi baƙunci, ta samu halartar baƙi na ciki da wajen Nijar, waɗanda su ma albarkacinta suka dasa nasu itacen a dandalin da aka keɓe domin bikin mai matuƙar muhimmanci. Bayan bikin ne jama'a a wurare daban-daban na faɗin ƙasar, kama daga hukumomi, ma'aikata da sauran al'umma suka fantsama shuka itace kamar yadda al'adar sallar ta tanada. To ko menene mahimmancin taken sallar ta bana ga 'yan ƙasar?
Mutanen Nijar sun gano da yanzu zogale ba abinci ba ne kaɗai, har magani ne. Kuma yadda ake shibka shi, ake tattala shi, zogale yanzu ya zamanto wani irin icce ne da yake sa a samu wani abu, a samu kuɗi dalilin aikata shi da aka yi. Shi yasa ake kiran mutane kowanne ya samu ya dasa ice, musamman ma zogale.
A nan muna a garin Zauzawa mai maƙwabtaka da matatar man fetur ɗin Soraz, inda kamfanin ya ɗauki nauyin shuka itace 1,000 a wannan fili mai faɗin eka 5 don yaƙi da gurgusawar hamada da kuma alkinta muhalli. Mazauna ƙauyen sun bayyana mahimmancin itace a gare su tare da ɗaukan alkawarin tattala su.
Bisa ice yana da amfani da yawa. In yayi a sha inuwar shi. Kenan kuma in wani lokaci akwai wanda da za a datsa a yi kurna. Zan yi kira da mata a shifka itatuwa don su amfane mu, su amfani jama'u duka dai na garin Zauzawa.
Wannan sallah ta dashen itace mu labarin ta muke ji. Wani bai taba ganin ta ba ma, labari kawai muke ji ana turuwa ut turuwa ut. Gashi Allah Ubangiji ya sa an kawo ta cikin garinmu na Zauzawa. Wallahi muna godiya, muna godiya, kuma wannan itace mun yi alƙawalin in sha mu Allahu zan mu kula da su.
Gaskiya za mu gaya ma magabatanmu kamar baranmanmu a kula da abin wannan, a samu wakilan da su tsare shi. Ka a yi kiwo wurin, kuma kamar abin nan da aka dasa an ga ya faɗi ma a zo a tada, a kula da shi sosai, kuma inda ga kamar ya ci ƙasa ma ta cika kenan sai a here a gyara shi sosai don ya rayu.
Sallar dashen itacen karo na 46 na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin sake salo na dashen itatuwa, inda ta umarci 'yan ƙasar da su maye gurbin itatuwan da suke dasawa da masu matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam, kare muhalli da kuma haɓaka tattalin arziki, inda a wannan shekara zogale ta zama babban jigon bikin, a wani yunƙuri na alkinta ta don ta zama iccen da Nijar za ta buga gaba da shi tamkar noman kakao a wasu ƙasashen Afirka.